أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo da godiya ga mahalicinmu Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yini na ranar 16 ga watan tara, shine watan Ramadan, a tsarin watanni na farin wata, watanni da Allah ya ɗora ƙa'idar mu yi masa bauta da lissafinsu. Kuma gashi Allah ya kama wannan shekara ta bana, hijiran manzo Allah Nabi alaihi salatu wassalamu tana da shekara 1400 da shekaru 41. To cikin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan wata mai albarka, sharu Ramadan al-Mubarak, mun kawo kan Suratun Nur. A Suratun Nur Allah ya ba mu iko mun yi karatu har muka kawo kan aya ta 60 daidai jiya, inda muka tsaya da burin in Allah ya da yau za mu zo mu ɗora. To mun sani dai wannan sura tana karantar da hukunce-hukuncen Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya yi ya aiko manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama don ya isar ga duniya gaba ɗaya, kuma al'umma ta musulunci take tafiya a kai. Ya jagoranci duniya gaba ɗaya ta musulmi akan wannan tsari wanda ya game rayuwa duka ciki, kuma akwai zaman tare. To a zaman tare ɗin Allah ya ɗora ma kan tarbiyya da laduba na musulunci akan kyakkyawan tsari mai fa'ida da albarka da alheri a duniya da lahira. To mun zo kan bayani na matan da yake sun girma sun tsufa, sun daina yin haila, wato sai aka nuna sassaucin Ubangiji a game da su, wato wajen sa jalbab da rufe jiki, lullubi, sai su aka yi musu sassauci don su sun kai wata manzila da su ba ma maganar yaya harkar sha'awa tsakanin ɗa namiji da mace Ne a gabansu ba, ba sa ma sa rai da maganan aure, ba damuwarsu wannan kenan ba. Saboda duniya dai tana da farko, tana da ƙarshe. Ko cin abinci da yawa ko dogon bacci, mutum ya riga ya girma, duk suna raguwa. Saboda haka abin da na yaro zai yi, matashin ƙarfi, to wanda yake ya riga ya girma, wahalar da na motsa masa, yana ta neman gurin da zai ɗan kwanta ya huta, ba daidai yake da matashi ba. Saboda haka kaga gashi dai muna azumin nan, zamanin manzo Allah alaihi salatu wassalam, sai aka zo maganar mutum yana azumi ya zo ya taɓa jikin mata, kaga zai motsa mai sha'awa. Aka tambaya game da wani, sai annabi ya ba da shaidar, ya ce a ba komai in yayi wannan. Da wani kuma ya zo ya irin wannan tambaya, shi kuma sai ya ce a shi kuma kar ya yi haka. A leƙa sai aka ga wanda aka ce ba komai ko ya taɓi jikin matar ko ya ɗan sumbance ta hakan nan, sai aka tara tsoho ne wanda ya riga ya girma ainin. Aka ce nasa kai ba komai, kai naka. Wanda kuma aka ce shi kuma kai yayi ba a yadda ba, sai aka tara maji ƙarfi ne matashi. To kaga wato bayan an faɗi hukuncin sassauci a gurin matar da take ta riga ta girma, ba sai ta yi lullubi kamar na matashiya ko matar ɗaki da take cikin ganiyar lokacinta, aka nuna ita ba sai ta yi wannan ba. Amma duk da haka ma in ta ga dama za ta fita ta yi kamun kai ta sa jalbab ɗin, aka ce wannan ɗin ma ya fi. Domin shi mutum da yadda kake ganinsa, in kai kana ganin wance ta tsufa, wani kuma yana ganin tamar. Sai aka ce to an za su fita ɗin, to su ji tsoron Allah, kar su je su riƙa yin wata magana da za ta ja hankalin mutane ko kuma ta caɓa ado a tsufan nata. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne, liaqwalikum, ga maganganunku ya ku mutane. Alim, kuma Allah masani ne, bima fi qulubikum, game da abin da yake cikin zuciyoyinku. Idan ta yi da wata manufa ta jan hankalin wani, in an ɓoyewa mutane ba za a ɓoyewa Allah ba, Allah ya sani. To ya ce fihi tahdidun shadidun liman yuridu an yukhalifa amrallahi. Wannan wato akwai tsoratarwa da ga wanda duk yake nema ya sabawa umarnin Ubangiji, ya san harkar ba ta wasa ba ce. Walau fi khalwa, ko da mutum shi ɗaya tak yake zaune. To yadda kake zaune cikin mutane, mu ji tsoron Allah a taro, mu ji tsoron Allah mu kaɗai. To mutane wayanda suke samun rangwame a cikin harkokin hukunce-hukuncen shiga gidaje, to sai Allah ya ce laisa alal a'ma harajun, babu wani laifi akan mutumin da yake makaho. Kaga makaho ba ya ce wancan mata fara ce kar, ko wankan tarwaɗa ce, ko doguwa ce, ko gajera ce. Makaho shi baya da wannan bayani, sai dai a gaya mar. To shi baya da laifi. Wala alal a'raji, haka mutumin da yake ya gurgunce, ya shiga cikin larura, irin wayannan mutanen ba za su iya nemo wa kansu bukatun rayuwa ba. Yawanci sai dai masu hali, masu ƙarfi, masu dama a cikin al'umma su taimaka musu. To su ma guragun ba su da laifi. Wala alal maridi, haka mutumin da yake yana cikin rashin lafiya, shi ma baya da harajun, wani laifi na kunci, fi talabi musa'adatin, Ya zo ya ce a taimaka min, makaho zai iya faɗa, marar lafiya zai iya faɗa, gurgu zai iya faɗa. Don meye? Ƙarfin da za a je a yi nema don karan kan mutum nasu ya ragu, wani ma babu. Mina ta'ami, suna iya zuwa su tambaya a san musu abinci, wa gairihi, ko wani abinci, riga ko gurin zama ko wani abu. Wanda Allah ya bashi da wadata yana musulmi, to ya tuna a gefe akwai ɗan uwansa musulmi mai rauni. Innamal mu'minuna ikhwa, wayanda kaɗai suke yan uwan juna na hakika su ne masu imani. Allah maj'alna minhum. To kaga ya zo ya ce a taimaka masa, sai Allah ya ce wannan ba wani kunci, mutum zai iya yi. Mimman asa an yusa'idahum, ga wanda yake tana yi wa zai taimaka musu, min aganiya ilmujtama'i, daga mawadata na zamantakewar al'umma, zai taimaka musu bil ma'ruf, da abin da aka sani cikin shari'ar Allah. Ba zai taimaka musu don riya ba, ba zai taimaka musu don wata bajin da yake so sai an yayata ba, sai dai don Allah, bil ma'rufi. Kuma ba zai taimaka musu don ya yi musu gori ba, don yin gorin Allah ya hana. To sai ya yi bil ma'arufi, da abin da aka sani cikin ladabin shari'ar Allah. Allah kuma ya ce wala ala anfusikum, kuma babu wani laifi a kan karan kanku a tsarin zaman tare, an ta'akulu min buyutikum, ku ci abinci daga gidajenku. Shine kaman gidan ɗanka, ka riga ka girma, don ɗanka ya ɗauke ka kuma yana baka abinci, ai ba wani laifi. Yawa, mutum zai iya cin abinci a gidan ɗansa. Au buyuti aba'ikum, ba laifi ku ci abinci a gidan ubanninku, mahaifanka. Yanzu mahaifin mutum, ba Hausa suna ce ran wuya sai naka ba? Yauwa, to don ka je ka an zuba maka abinci a gidan baban mutum, ba wani laifi akan wannan. Au biyuti ummuhatikum, ba laifi ku ci abinci a gidan wato iyayenku mata. Mahaifiyarka ita tana da hali, ko da ka samu wata matsala ko kuma ka zo wani bakunci ko ziyara, an gama abinci aka ci, to ku saka mata malmalar in tuwo ne, yawa, ko kuma wani abin dai daban dai abinci ne, ba wani laifi ka ci a wajen mahaifiyarka. Au biyuti ikhwanikum, ba laifi ka ci abinci a gidan dan uwanka. Ce ai wansa ne, ai kanansa ne, ai ga yadda suke da shi, an yi abinci, ka karɓa a gurin dan uwanka ci, ba wani laifi a cikin wannan. Yawa, saboda haka wani wa ya gaza ko kani ko wane ne, sai ɗayan ya je ɗauko ɗaya ya koma ma da shi gidansa ya ta cin abinci. Ka iya ce ya yi laifi? Ba da wani laifi, ya zo wajen ɗan uwansa ne. Yawwa, a gaba ya ce me? Au buyuti akhawatikum, haka nan ba ku da laifi dan kun ci abinci a cikin gidaddajin 'yan uwanku mata, yarka ko kanwarka. Ka je ziyara ne ko wata matsala ce ta same ka, su hannunsu ya cuɗi bayan sun ji Bahaushe, suna da samu, ka je aka zuba maka, ba wani laifi. Yawa, na akhawatikum kenan ko? Sannan au buyuti a amamikum, babu laifi ku je ku ci abinci a gidan baffanninku. Wane wan babana ne ko kanin babana ne ko kaza, za ka iya zuwa ya yi ɗawainiyarka, a yi abinci ka ci, ko kuma ya ɗauko ka ka zauna ka ci, ba wata damuwa. Au buyuti ammatikum, haka nan babu laifi ku je ku ci abinci a gidan gwaggwanku, yar uba ko kanwar uba, uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uba aka haɗa, Duk kuna zuwa ku ci abinci a wannan guri, duk gwararanku ne. Yawwa, aw buyuti akhawalikum, ko kuma gidajen wato innoninku. Yawwa, innar kawanci, kanwar uwa ko yar uwa, ka je ka ci abinci a gidanta, baka yi laifin komai ba. Menene a gaba? Aw buyuti khalatikum, wancan na farko, akhawalikum yan wato ainihin ƙanin uba ko wan uba, za a ci abinci a gurinku, ko khalatikum, ko in yar uwar uwa, yatta ko kanwata. Au ma malaktun mafatihahu, ko abin da yake mubuɗan wannan guri, guri ne kuma na abinci, kai aka ɗauka aiki, mabuɗin gurin yana wajenka. Kamar misali, an yi wani suto an ajiye zuma ko da buhunan garin rogo misali, in a kuɗin can kake, sai ka zo ka shiga, kai ne mai lura da suto ɗin garin rogo misali, ko wani garin soye misali. Sai mutum ya zo ya shiga mabuɗin gurin, dama naka, kai aka ɗauka aikin, to sai ka shiga, sai ka ɗan ɗiba, ka zuba ruwa ka sha. Wanda ya ɗauke ka aikin ma baya nan, amma kai kake lura da gurin, kuma abincin ba naka ba ne, nasa ne. To in ka ci daidai wannan ba wani laifi, in dai ba ɗiba za ka yi ka sa a ɗan leda ba ka tafi da shi gida ka ɓoye ba, to ba laifi don kai haka. Ko kuma a'a, wannan gurin kana riƙe da mabuɗin wata babbar gona ce ta mai gidanka, akwai abarba, akwai mangwaro, akwai gwanda gida, akwai daji, akwai waye, duka kai ne mai lura da gurin. Sai ka shiga kana ɗan aikace aikacen ka ko lura da gurin, kaga wani mangwaro ya yi, ka ɗauka da wuƙa ka fere, ka zauna ka ci, mai gidan bai gani ba, baka nemi izini ba, tunda mabuɗin wannan abin a hannunka yake, Allah ce baka yi laifi ba, ba komai. Kai dai ka ɗiba ka sayarwa wani, kar ka ɗiba ka ɓoye. Amma cin nan, tunda mabuɗin gurin nan kun mallake shi, to saboda haka za ku ci, naku ne ko na waninku. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, uniya bi zalika wakilur rajuli, ana nufi game da wannan magana shine wakilin mutum, wa qayyimuhi, mai tsayuwa akan wadai'atihi, babbar gonarsa, wa mashiyatihi, ko kuma mutum ne ya sai shanu ko ya sai tumaki ko awaki, yawa in ta ɗauko ma ko kaji, yawa sai aka ce kai ne mai lura da gonar shanun wane. Shi kenan ka zo kana aiki a gonan nan, sai ka tatsi madara da safe ko da rana ko da yamma ka sha abinka, kuma ba wai sai ka tambayi mai gidan ina son zan sha madara kofi kaza a cikin nonon da za aka tatsa na saniya wance. A'a, ka sha, baka da laifi akan wannan. Amma ba za ka zuba a galan ko a wani guri ka kai wani guri ko ka ɓoye ko ka sayar ba. Yawwa, dan kai kake da lura da wannan gurin, cin wannan abin ba ya da laifi. Hakan nan wato ina ganin aka sa hukuncin kaje kana kiwon kazi da sauransu, da sai ga dan wani dan ƙarami hakan nan kawa ta kama ka, akwai kaji dubu kaza, kai kake lura da shi, kai bismillah Allahu akbar, ka ɗauki guda ɗaya ka yanka ka gasa, wato ƙawar da ta dame ka ka ci. Ko ka zo ka ce mai gida akwai wani wanda na gan shi haka nan, naga kamar tsigar jikinsa na so ta tashi, na yanka na ci. Kana ganin wannan ba za a rubuta maka zunubi akan kayi wannan ba, don babu tuhuma a ciki, kuma kai ma baka yi da mugunta ba. To amma da mutum zai kama wa'yansu ya je ya sayar fa, kaga hukuncin da ai daban da wannan ko. To saboda haka wannan tun da an baka aikin gurin ka sha, Madarar dabbobin, shanu ne ko raƙuma ne ko awaki ne ko tumaki ne, kai da ka je ka ɓoye. Aw sadiqikum, ko kuma ka shiga wato gurin da yake mallaka abokinka ne, wane da wane wa ka raba. Yawa, yanzu kaman mu ce Alhaji Haruna fama mota, Alhaji Bello mai taba, sai Alhaji Haruna ya je ya shiga gonarsa, shi Alhaji faman baya nan, sai zo ya ɗebi wani abu na gona abokinsa ya ci. Allah ya yarda, ba wata damuwa. Shi ma ya san dangantakarsu. Ko kuna tsammani ko da ya zo zai ga yana ci zai ce, yaya za ka ɗauka min abu ban baka ba, za a yi haka? Yawwa, akwai mutum abinda wato al'ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yatsala alaihin nas. In dai abu zunubi ne kake neman fatawarsa, mai kyau ne ko ba mai kyau ba, to tuntuɓi zuciyarka. In ka ji yana ƙaiƙayi to laifi ne. In kuma kana tsoron wani ya ganka kana yi to laifi ne. Amma in baka ji ƙaiƙayi ba, ko ma gonar wani ce ka zo kauce an yi yalan Bello ya kai ya kawo, kai matafiyi ne kana tafiya, ka ce Allah sa wannan gona albarka, wannan yalan Bello ya kwatsa 'ya'ya, sai ka zo ka tsinki ɗaya ko biyu ka ci, ba mai gona a gurin, ba a kiran wannan sata. Don ko ya ganka ko wani ya ganka ma ba za a ce ga wani ɓarawo ba, ya gutsuri gauta ya ci ko ya gutsuri yalo ya ci, kaga ba za a ce ba. To amma ya ɗiba a cikin wani ƙoƙo ya tallafe zai tafi, kaga shi da kansa ma baya son a gan shi. To saboda hakan ka shiga gona abokinka ko wani gidansa ka ce, shi ma la junaha, babu laifi. Laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an. Tsarin zaman tare na cin abinci, komai mu a addinin musulunci yana da tsari, yana da ka'ida. A zuba abinci ga baki ɗaya a zauna a kewaye a ci, to daidai ne. Laisa alaikum junahun, babu wani laifi da aka ɗora a kanku an takulu jami'an, ku ci abinci gaba ɗaya. Har na tuna Sudan, sai a zo a kawo abinci aka kowa ya zauna a samu babban, wato inda Barna ne sai ya ce buji kura, inda a Legas ne sai ya ce goggo ille, babbar tabarma. Ku zauna ku kewaye, a kawo abinci a kewaye, kuna zaune kuna ci, ba laifi. Ku haɗu ku yi ko da ciyayya za ku yi da ku da makwabta a tare a ci. Ai ka ga mu kaman yadda ka gan mun nan, sanda muna yara mu mun san maciya maciya maciya, duriya duriya da za a zo a kawo abincin gidan wani, a kawo abincin wani, duk a zo a tare a ci gaba ɗaya. Wannan ba laifi. Akwai ma hikima ta Ubangiji a ciki mai albarka. Da yanzu kaga idan da kai da wani da wani da wani makwabtan juna, ga gidajen ku kaman ku biyar, sai kuka yi maciya, duk za a zo a shimfiɗa babbar tabarma, a kawo daga gidan wane, a kawo daga gidan wane, za ku ci jami'an gaba ɗaya. To za a samu hikimomi a gurin nan. A cikinku akwai wani babban attajiri ne, in an kawo nasa abincin sai ka tarar da farfesun zabi da waina kwai da shinkafa da kaza da abin sha mai daɗi. Mai hali ai zai iya kawo. To amma mara halin ma, innamal mu'minuna ikhwa, wancan ma ai abu dan uwansa ne, sai aka ce mai ciyayya, ga mai hali ga wanda yake shi baya da hali kamar nasa. Shi ma da yake kowa ba ci ma zaune bane zai yi, shi kuma sai a kawo nasa tuwansa na ƙaura mai kyau da miyar gauta. An yi miyar kuka an sa gauta, ko miyar kalkashi an sa gauta. Kuma ku ciyayyan nan da kuke yi abincin wajen ku ne, duk kowa a cikin ku yana ci. To shikenan sai a ci miya mai romo ta Alhaji wani. Shi wannan mai cin gautar nan ba dan albarka ciyayya ba, sai wata biyu bai ci zabuwa ba. Amma albarka ciyayya fa, gashi na karya kashin zabuwa ina shan romo. Ko shi kuma wancan mai hali ɗin nan ba dan albarka ciyayya ba, shi ba zai je ce a yi masa miyar kalkashi da gauta ba, Don komai nasa waƙa da waƙa. To wannan da dama ya so ya zama kamar ɗan kumama kumama saboda maiƙonsa ba yawa, ya ci maiko albarkar ciyayya. Wancan da maiko ya mai yawa, ya ci gauta albarkar ciyayya, sai ya samu sauƙin dannewar teɓa ta mai na jikinsa. Ciyayya ta yi amfani ko ba ta yi ba? Kuma 'ya'yanku za su wuce su ga gudan da su baba suke cin abinci, ya ƙara zumunci. To ba laifi an takulu jami'an, ku ci abinci gaba ɗaya, au ashtata. Addinin musulunci kuma shi ba da wani ƙauyanci ba dama a ce ai yanzu an zo da wani tsari, kowa za a kawo masa ɗan farantinsa da cokali ya ci nasa daban, wancan daban. To wannan ɗin ma bai laifi ba in ya ci. Yawwa, ka ci tare da mutane daidai ne. A ina? A Islam. A rarraba kowa ya ci nasa daban-daban daidai ne. A ina? A Islam. Fa za da khaltum buyutan, idan kuka shiga wa'yansu gidaje, naku ne ko ba naku ba, gidan ne kawai ka shiga ka zo ka tara, kaga nan ba sallama kai da masu gida a zaune a ciki ko abin nan ba, watakila gida ne naka, ka riga ka saye shi ko ka yi abin nan, sai ka shiga gidan, ko ma na wani ne ba kowa a ciki misali. To shikenan, fasallimu ala anfusikum, sai ku yi wa karan kanku sallama, shine ay qulu assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ya ce aminci Allah ya tabbata a gare mu, wato ne da mala'ikun da muke tare da su, wa ala ibadillahi salihin, da bayan Allah managarta. Kai wannan sallamar, ita ma shari'a ta yarda da ita ɗaya. Sannan kuma wa in kana wato ahalun fasallimu alaihim, in kuma a gidan da kuka shiga din da wa'yansu a ciki, to ku musu sallama, assalamu alaikum. Mun yi hukuncin tun daga baya ɗin nan ko? To wa haza kuma har yanzu fasallimu ala anfusikum, an yi fasara an ce wa haza salam huwa ma yaduru bainan nasi fi kulli majlisin ijtama'a fihi nasu. Wato shine mutane sun taru a guri, duk kuka shigo, wannan ya shigo, wannan ya shigo, assalamu alaikum, assalamu alaikum, wannan ma yana ce assalamu alaikum wassalam. To fasallimu ala anfusikum, ku gaggaisa da junanku, ku yi wa junanku sallama, dan daga kunan kun taru duka yan uwa ne musulmi. Kaga ba magana hello waye waye, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, aminci Allah ya tabbata a gare ku, wa alaikum assalam, kuma aminci Allah ya tabbata a gare ku. Saboda haka wato majalisun istama'a fiha annasu yusallimu ba'dhum ala ba'd, sashen su yi wa sashen su sallama. Wannan assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ɗin nan tahiyatun min indillahi, ko tahiyatan min indillahi, gaisuwa ce da yake ba wani ne ya kaga ta da ka ta taho ba, ta taho ne min indillahi, daga wajen Allah ya aiko manzo Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'ummar musulmi. Saboda haka wannan assalamu alaikum ɗin nan mubarakatan, mai albarka ce, tayyiba, wacce take mai tsarki. Wannan bayani da aka yi na yayata darajar sallamar, yusabu alaiha, ana ba mutum lada akan yin wannan sallamar. Amma mutane su zo su zauna jugun-jugun kaman abin nan, kaman dabbobi. To kaga zamantakewar musulmi komai namu mun yi sai mun tashi da lada, sai ya ƙara mana zumunci. Da Allah mutum ya zo ku zauna da shi ina maka fuskar shanu, bai ce maka babba ka ce masa ba, da tsarin zama irin na musulmi, assalamu alaikum wa alaikum, aminci Allah ya tabbata, ma'ana daga gare ni dai in Allah ya da wata cuta ba za ta fito zuwa gare ka ba. Ya ce wa alaikum assalam, kai ma aminci Allah ya tabbata gare ka, ni ma daga gare ni Allah ya da wata cuta ba za ta fito zuwa gare ka ba. To haka wannan abu sai gare mu mu musulmi da Allah ya mana albarka. Kazalika, kamar yadda wato kama bayyana lakum ma taqaddama, kamar yadda Allah ya muku bayanin bayanai da hukunce-hukuncen da suka gabata, ma taqaddama dhikruhu min al-ahkami, abin da hukunce-hukuncen da ambatansa ya gabata, warrukhsu da sauƙi fiha cikinsa, aka nuna makaho ne in gurgu ga irin nasu sauƙi. To haka dai yubayyinu Allahu lakumul ayat, Allah yake yin bayanin ayoyi lakum dan amfanin ku, yufassilu lakum ma'alima dinikum. Allah yana gaya muku bayani daki-daki na masaniyar addininku na musulunci. Inna dina inda Allah islam la'allakum taqilun. Wato tabbas in kun yi haka, tunda Allah ne ya faɗa Allah Allah, to tabbas in dai kun yi haka taqilun, za ku hankalta ku samu fahimta. Yau kaga duk mutumin da ba shi da fiqihun musulunci, wallahi ko ya ta ce ya dafe kiya yana maka larabci, rabu da shi, holoko ne. Yawa, in ba aqida ba mutum. Duk wanda bai shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba a zuci da baki da aiki, to kada yawan karatunsa ya baka mamaki. Wallahi ka duba dai abu mai albarka irin Alkur'ani. Da Allah idan mutum ba shi da aqida, wallahi wani sai ya je ya karatu Alkur'ani, sai ka tsince shi da daddare akan tsamiya yana karanta Alkur'ani yana jefarwa. To tunda ba aqida, karatu Alkur'aninsa ko ya zama gangaren, ina amfaninsa? Yawwa, ko mutum ya ce maka ai shi da ka yake ba da fasarar mukhtasar, to in ba shi da aqida, idan ya je ya fantsama wata barna. Wani mutum yana cewa ya raka wani mutum a gidan wani malami dan duba, ya ce malamin ga karatu, wai yana cewa to wai malam ya zo ne shi na so zai tsaya zaɓe. Sai ya ce eh to a ai hanya ce mai sauƙi amma da wuya, sai ka daure. Ya ce menene wuyarta? Ya ce sai ya ji ya yi luwaɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce wallahi da ya gaya masa sai ji jikin sai na rawa kar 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 kar. Ya ta Allah Allah ya samu wani dan abu ya bashi ya fita. Ya ce shaidan ne kare halaka shi. To ka san mutum nawa ya halaka? Yawwa, kai idan ba dan batan kai ba, in ba shaidan ba, in ba jahilci ba, duk mutanen da kake jin da bakin su akan cewa a daina sallah, ba su san addini ba, ba su da aqida. Billahi allazi la ilaha illa huwa, musulmi na Allah da annabi in ya doshi masallaci ba zai iya ce a rufe shi a daina sallah ba, ba zai iya ba, don ya san Allah ne ya ce wa aqimu salata wa atu zakata. To amma wani ya ce faɗi, shi zai iya san yadda zai murɗa aya. To wannan da ya ce zai murɗa aya ɗin nan baya da aƙida, rabu da shi, shashashan malami ne. Allah ya tsare mu. Ci gaba.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم.
Allahu akbar. Yace wa min adabil mujtama'i ihtiramin ri'asa, yana daga cikin zamantakewa ta musulunci ladabinta da tarbiyyarta, wato in an ce ga shugabanci to sai ka daraja shi. In dai za a yi wata tafiya ko ana zaune ko abin nan, to dole in dai musulmi ne ba a tafiya ba shugabanci. To daraja shugabancin nan addini ne ga musulmi fi kulli amrin jama'in, ga duk wani aikin da za a yi gayya a yi, aikin da sai an haɗa kai a yi, to dole sai an samu waye shugaba. Yawa, in 'yan banga ne waye shugabansu? Yawa, idan noma gona za a je a yi gayya, waye shugaban gayyar? Yawa, idan jawabi aka tura ku za ku je ku gabatar da wani, waye shugaba a tafiyar? In 'yan agaje ne, waye babba, waye yaro, waye na gaba? Yawa, idan malamai ne, to waye jagoransu? Kaga yana daga cikin alama gane mutum bai gane addini ba, a samu farofesa wane, farofesa wane, farofesa wane, dokta wane, dokta wane, dokta wane, mutum 50, amma ba za su iya sa shugaba a cikinsu ba, ba wanda zai bi wani. Yawa, zama ne na 'ya'yan ɗinya, kowa da dara. To ina za su je? Kaga jahilai ne.
Amma kuma ga karatu tar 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 tar, kamar mai haddar Ƙur'ani ya hau tsamiya ya je hoshi a cikin jini, to haddasa babu. Yawwa, ko kuma mutum ya zo ce shi limami ne amma ya goyi bayan a rufe masallaci, to daga ran da aka rufe masallaci ya zama ba liman ba. In ladan ne to ba ladan ba, dan baya da gurin aiki. In mai sharar masallaci ne to ba mai sharar ba ne rannan, dan baya da gurin aiki. Wanda ya goyi baya ce ga secondary ga university a rufe a daina yi, to ba chancellor ba aiki. Yawa, masu aikin academic staff ba aiki. Yawa, duk wanda ya goyi bayan a rufe ma'aikata a lalata ko a yi faɗace-faɗace a ƙona, to shikenan wannan gurin babu shikenan. In yana da wata sarauta a gurin na aiki babu shi. Saboda haka kun ga wato barna ba ta da kyau. Allah ji kansa ce Usman bin Fodio, Allah rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Wala sun karantar da addinin musulunci a lokacin wanda tarbiyyar su Shehu Usmanu take jikinsu, wallahi ko waƙa suke yi ta kirari ga mutane sai ka bambanta ta da 'yan waƙa zamani. Don na taɓa jin wani yana waƙa yana cewa mayakin wahal da mata ke da ba ki iya jere, suna ta jere kina ta watsewa. To wannan ba ma'ana wannan. To wo na wofa shi kuma wace ce ma'anarsa? So da haka sai ka gane bambanci. Ka samu mutum shi bai iya gina abu ba, wanda bai gina masallaci ba ya ce a rufe, nawa? Ya ce naka. Kai ka gina? Ya ce a'a. Amma a rufe eh, da wani ikon? Da abubuwa kaman guda huɗu ko biyar. Da farko dai shi dai ba ruwansa da sallah, kuma ba ganin darajarta. To sai ka je ka duba littattafan musulunci yaya hukuncinsa yake. Ɗaya. Na biyu, wanda ya ce daina sallah ya ce to shi ma irinsa ne, shi ma irinsa ne. Wallahi tallahi a karantarwar musulunci an yi bayanin cewa idan musulmi na gaskiya suka kai 12,000 za su rinjaye duniya duka. Musulmi 12,000, a ji a duba littafi za a ga magana. To sai aka ce miliyan 100, aka ce kakwai sallah, suka ce to. To dama sallar ta waiwai ce, ta waiwai ce. Su ma in dai malamai ne sun san da magana inda musulmi ya kai 12,000. Wai shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran da yana suna wa'azi a ɗaki, Sayyidina Umar ya musulunta, ai ba su da yawa a ciki. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, wannan abu na addinin musulunci da ka zo mana da shi ai gaskiya ce daga Allah. Ce ƙwarai, rigima ta kai rigima, kun zo kun abin da ya ce to shi bari ya shiga gaba kawai. Ya ce ku fito muna kabbara mu tafi, wanda yake son uwarsa ta haifi wani ya tare mu. A lokacin su miliyan nawa ne? Musulmi miliyan nawa ne suka tafi suka kai addinin musulunci ƙasar Farisa suna bautar wuta? To Sa'id bin Amir Aljumahi su nawa ne suka tafi ya je har gaban sarkin Farisa ya je ya kai masa wasiƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi baya da rai ne? Aha, to sai ka zo ka tada guda 10,000, profesa wani, dokta wani, ai sai wani ɗan gargajiya ce kar ku ƙara sallah, suka ce to can a bakinsu. Allah ya kiyaye mu. Da ma ya kaga wa'yansu za su ce wallahi ni ka mutum ina sallah ita ce a gabana, yawwa mutum ina azumi shine a gabana, yawwa in mutum zai faɗi wata magana ga wani aiki kaza kaza na lafiya to ya faɗi wannan, amma kar kai sallah kam to lallai kam tunkaran musulmi da wannan in aka yi to ko da ya fahimci musuluncin ko bai fahimta ba, ko da ma ƙarya yake munafiki ne, amma ba dama a ce da gaske ne, ko rashin fahimta ko munafunci. Allah ya kiyaye mu. To a gaba ya ce me? Innamal mu'minuna, Allah ce wa min adabil mujtama'i ihtiramir ri'asa fi kulli amrin jama'in, daraja shugabanci a duk wani al'amarin da za a haɗa kai a aikin gayya.
Dole a fidda shugaba wa ta'a, in an ce ga shugaba kuma za a yi ta'a laha ga wannan shugabancin fi gairi ma'asiyatin lahi. Yawwa, da'ar za a yi in mutum ba saban Allah ya ce kai ba, to za ka bi shi. To da Allah yanzu aka ce wani ka zama shugaba, ya ce to a ji a kawo barasa kowa ya sha, Allah ya yarda sha giya? To a nan za a ma da'a? In ya ce kar kai sallah fa, in ya ce kar kai azumi fa, to a sake bincike jama'a. Yawwa, wa zalika min al-imani, daraja shugabanci akan ka'idar shari'a yana daga cikin imani, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna, iyaka masu imani, alladhina amanu billahi, su ne wanda sun yi imani da Allah, wa rasulihi, sun yi imani da manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallama, wa idza kanu ma'ahu, idan sun kasance tare da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ala amrin jami'in, akan wani aiki da ya haɗo mutane za a haɗa a gayya a yi, ai kullu amrin yaqtadi musharakatil mujtama, duk aikin da za a haɗa kai a cikin zamantakewar mutane shine amrin jami'in, fihi min amalin aw mashuratin aw mushwaratin, aikin da za ku zo za a yi shawara, to in suna tare da manzon Allah lam yazhabu, to mumine na gaskiya ba za su tafi ba su fita daga wannan gurin hatta yasta'zinu, har sai sun nemi izinin shi shugaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dama ana taron da aka haɗa kai na musulunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da sahabban, wani ya zara jiki ya fita, hatta yasta'zinuhu, sai sun nemi izinin sa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aw man yaqumu maqamahu, ko wanda ya tsaya matsayin manzon Allah tun daga farkon ran da Allah ya baiwa manzon sallallahu alaihi wasallama jagoranci har zuwa ranar tashi alkiyama, na tare da manzon Allah wakilinsa ne. In an yi jagoranci aka taru za a yi shawara, ko aka taru za a yi wani aikin gayya, aka ce wane ne shugaba, to ba wanda ya isa, inda musulmin gaskiya ne, ya fita ba izinin shugaban, ba dama. Wa ya hana a yi haka? Allah ne. Kun gane ko? Ya ce ta'aziman, wannan girmamawa ce, wata fiqiman da kambamawa, lihazal amr, ga wannan al'amari na musulunci. Innal ladhina yastazinunaka, lalle wa'annan da ana aikin da aka haɗa jama'a in za su fita suke neman izininka ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ulaika alladhina yu'minuna billahi, to wayannan fa su ne wanda suka yi imani da Allah wa rasulihi, wayannan su suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa iza stazanuka, idan suka nemi izininka suka ce muna so ya Rasulullah za mu tafi abu kaza na gabanmu, in ka ba mu izini za mu tafi, ayyuhar rasul, ya kai wannan annabi mai girman daraja. A au menene au man kama makamaka, ko wanda yake makama, ko wanda yake shi ya tsaya a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda wato manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata'a amiri faqad ata'ani. In na kafa wanda ce ga wanda nace a bi shi ku tafi tare, to in wanda ya da'a ni yawa, man ata'a ni faqad ata'a Allah, wanda ya bi ni tabbas yayi wa Allah da'a. Allah ka ba mu iko, Allah ka hana mu rashin da'a. Yawa, sai ce libadi sha'anihim, in suka nemi izininka game da sashin al'amarinsu, amrihim fi mithli hadhihi al-ahwal, suna da wani al'amari nasu na kalan kansu a cikin wannan halaye, gashi an taru ana shawara, ko gashi an taru ana aikin gayya, kana shugabanci, sai wani abu nasu suka nemi izini ka ba su dama su tafi, to fa'adhin liman shi'ita minhum, fa'adhan liman shi'ita minhum, sai ka ba da izinin. Amma ka san wanda ya ce ina neman izini a mun kaza, to fa bai yanke shawara ba ko? Ana iya ce mar je ka, ana iya ce mar kakka je, in dai izinin yake nema da gaske. Ko mata ce ta ce za ni unguwa sai na dawo, ta nemi izini kenan.
Amma idan ta ce ina neman izinin zuwa unguwa, ya ce a ba yau ba, za ta ce sai na tafi? Yawa, to in ta ce sai na tafi, to dama ba izinin ba ne. To amma me wanda ba zan liman shi ita, ka ba da izini liman shi ita min home, ga wanda ka so daga cikinsu, ko sun zo su biyar ko sun su 10, ko yana da izini, yana da buƙatar neman izini, kana iya ce da wani da wani ku je na baku izini, wani ban baku ba, ku zauna a ci gaba da aiki. To in dai musulmin ne za su tsaya. To duk da sun nemi izini ana aikin da ya haɗo jama'a, kai maka ba su izinin, amma duk da haka sai Allah ya ce wastaghfir lahumullaha, ka nema musu Allah ya musu gafara. Gashi ba sun nemi izini kuma an ba su izinin sun tafi, sai Allah ya ce to ka nema musu gafara Allah duk da haka. Da magana a gurin nan ko babu? Yawwa, inna Allah gafurun, lallai Allah mai gafara ne lahum wa laka, Allah zai musu gafara, kai ma Allah zai maka gafara, kai ma asumi ne. Kaga kenan wato inda so samu ne da ba su bar gurin ba. Yawwa, to jama'a ku duba wannan tarbiyya. Rahim, Allah mai tausayi ne bikum game da ku jami'an gaba ɗaya. To jama'a, idan za a taru a yi shawara ko aikin gayya sai da neman izini, shin addinin musulunci ya tsaya sai ka je maka kawai za ka yi addini? Sai a masallaci kawai? Shin akwai addinin musulunci a kasuwa ko da mai musu? Akwai addinin musulunci a gurin aikin gayya ko da mai musu? To ashe kaga filin rayuwa gaba ɗaya a gare mu mu musulmi to addini ne. Falizalika arshada kullum minkum, don haka ne Allah ya shirya da kowane ɗaya daga cikin ku ila ma huwa aslahu minhu, ga abin da yake shine mafi inganci gare shi. Kar kai gaban kanka, ka zauna cikin taron jama'a akan ka'idar shari'a. Kar ka yarda wani ya maka burga ya ce a bar abin Allah a yi nasa. La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi hatta yakuna al-mujtami'u, har yadda zai zamanto zamantakewar jama'a za ta zauna ta musulmi ala nizamin tayyibin, akan tsari mai tsarki. Wato menene a gaba? Menene? Matinul ura, mai ƙarfin igiya, wasiƙa da amincewa da juna, fi ma bayyana jinsihi, a tsakanin jinsin musulmi da junan. Jama'a, idan ana bin wannan ƙa'ida, ina raina na gaba, ina cutar na baya, ina kowa ya kama gabansa. Ya za a fuskanci musulman da cewa su saba wa Allah su tare su bi? Kaga ba zai yiwu ba. To Allah ka ɗora mu akan daidai. Abinda ba a fahimta ba, Ubangiji ka ƙara mana fahimta. Allah ka keɓo bayi, Allah ka zaunar da mu lafiya. Ubangiji ka tsare mu daga ɓatan kai. Allah ka buɗe mana haramaini, Allah ka buɗe mana masallatanmu, Allah ka buɗe mana gidajenmu, Allah ka buɗe mana kasuwoyinmu da muke neman halaliya, Allah ka buɗe mana gonakinmu, Allah ka buɗe mana ƙofofin gidanmu, Allah ka hana a zalunce mu. A'udhu billahi an nadilla aw nudal aw nazilla aw nuzal aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw yujhala alaina. Mun fake gare ka ya Allah, ka kare mu an nadilla, kar ka bari mu bata ya Allah, aw nudal, Allah kar ka bar wani ya ɓadda mu, aw nazilla, Allah da muke kan hanya addinin ka, kar ka bari wani ya zamar da mu, kar ka bari mu zame ya Allah, aw nudal, Allah kar ka bar wani kuma ya zamar da mu, aw nazlima, Allah kar ka bari mu zalunci kowa, aw nuzlam, Allah kar ka bar wani ya zalunce mu, aw najhala, Allah kar ka bari mai aikin jahilci mu haɗa wani da faɗa haka siddan, aw jahala alaina, Allah kar ka bar wani ya mana aikin ta'addanci, ya mana aikin jahilci, ya faɗa mu da faɗa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin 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 amin.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.